A Kano. Na san ɗaiɗaikunta kun ji ta ana yaɗa ta. Maganan doka da aka ɗauko, an ce tsohuwar doka ce ta hana lefe. Haka ne? Na ga wani lauya yana ta bayani dokokin sun hada kayan ɗaki ko? A'a, bai shafi ɓangaren. Abin da nake so in sani, in ya shafi duka ɓangarorin guda biyu ne, to an yi adalci. An gane abin da nake nufi? Idan ka zo kana son ƴar mutum, ka taho a baka, zo sadakin ku 50,000 ne, Allah ya sa masa albarka. A je a ɗauki mata wahada hala sharika laha a baka, ka yi gaba da ita, ko kuwa? Amma in aka bar abin a haka, tare da muna faɗa yanzu kwanan nan na aurar da 'ya'ya guda biyu, responsibility yana wuyana ne. A cikin ababen da ake idan an zo yin aure, wanda iyayen yara su suke, babu maslahar su ko ɗaya cikin abu. To sai aka ce wanda shi miji zai yi, wanda yake akwai maslaharsa kada yi. Kuma ɗaya daga cikin dalilan da yasa a ƙasar Hausa kaga suna cewa sai an yi ma yarinya kaya kafin aure, saboda mafi yawancin mu azzalumai ne. Mu ji tsoron Allah, mu faɗa ma kanmu gaskiya. Eh, kaga wani ya ce gaskiya ne ko? Eh, fasaddaka ni. Saboda haka wani zaka ga Allah ya ara masa dama, a duk sati yana iya yin ɗinki, maimakon shi tunda yana iya ɗinka sababbin kaya duk bayan kwana 7, to ya ɗinka wa matarsa ita kuma duk bayan wata ɗaya. Ba zai yi ba. Wallahi wasu matan suna samun kaya ne kaɗai a munasabar sallah ƙarama. Daga nan wallahi ba su sake samun kaya wajen mazajen su sai shekara ta ko haihuwa. Ita ma haihuwan ba shi yake kawa ba, yan uwanta da waye da za a kawo mata gara su za su kawo. To wannan dalilin ne yake sawa da ya samu kuɗi sai ƙara aure. Ba haka ake ba? Yanzu kwanan nan aka zo min da kes ɗin wani, sai fa da na matsa mai fa, na ce mai yana wani gari, na ce wallahi baka isa ba sai ka dawo. Matarsa ya batta cikin wani kwandishan, al'amara sai a hankali. Na ce ga shi tana fuskantar abu biyu, ga buƙata na rayuwa, ga buƙata irin na namiji, ta je ta shiga wani hali kuma kai ka ba da gudunmawa. Da na zauna da shi a baya, lokacin yana tare da ita, ita kadai, yana da 'ya'ya guda huɗu, mashin yake tuka, mashin din ma ba nashi ba, a haka ya je karo wani auren. So to yanzu ta ƙara haihu 'ya'ya biyu, shida. Waccan da ya auro yanzu ta haifi 'ya'ya huɗu. In an haɗa nawa? Goma, goma. Saboda haka shi Malam Bahaushe duk cikin sunnoni da ka sani babu sunnan da yake muhimmanta irin ta aure. Shi yasa za ka ga ba sa iya tashi su yi sallah da daddare ko raka'a biyu, amma suna yawa matan ciki da daddare. Ku bibiya ku ji, duk wanda aka yi wa ciki mafi yawanci da rana ake musu ciki ko da daddare. So mazan azzalumai ne mafi yawancin mu ta wannan janibin. Shi yasa iyayen suke cewa sai an yi kayan, saboda wannan kayan in akwai shi da yawa shine yarinya za ta dinga maintaining tana sawa. Na rantse muku da Allah, sai a zo kes wajena da mace, sai kaga an lissafa wani ya auri mace tun da suke shekara 6 da auren, wallahi bai taɓa siya mata kayan da za ta sawa. Shekara 6 shi yana sawa. Mafi yawanci baka ganin ɗabi'un wani abincin da yake bari iyalansa su ci a gida ba shi ba ne abincin da yake ci a waje. Ya kamata a ji tsoron Allah, ya ayyuhar rijalu, a gyara wannan matsalar. Ka gani? To shine dalili. To idan amfanin da namiji zai yi ya koma kansa, an ce ba zai yi ba saboda akwai takura. To ya za a zo a sa iyayen yara su kuma su yi amfanin da su ba za su amfana da shi ba, amfanin kan wani zai koma. In sun siya gado, Waye zai kwanta akan gadon? Su ko shi? Katifan waye zai kwanta akai? A to in dai za a yi dokan, to a kashe duk ɓangarorin guda biyu. Wallahi muna goyon bayan haka. In an yi haka, aure zai yi sauƙi, ko kuwa? Kafin ka yi aure sai ka je da lefe da kayan ɗaki ko? To wannan dokar yana da kyau a dawo da ita. In ka zo ka ce kana son yarinya, kafin a ɗaura aure a je a duba a ga gidan da ka kama mata, a ga wani kaya ka sa na kicin a gidan, a dudduba, kuma sai an tabbatar ba na haya ba ne, don kakka zo ka cuci 'yan mutane, a zo a yi aure bayan kwana 2 a je a kwashe kayan, dama haya ka san mutane in suka shirya ha'inci da rashin tsoron an yi a gidanku. An gane? So in an yi haka, wallahi sadaki ko nawa aka sa, komai karancinsa a wajen aure bai da matsala, sai da wanda za su aura ba kowane irin nauyi a kansu. Shi dama wanda zai yi aure kafin yi, Allah Maɗaukakin sarki cewa yi wal yasta'fifil ladina la yajiduna nikahan hatta dama in baka shirya aure ba kakkaje, dan dama ba a yin aure har sai ka samu falala daga wajen wa. In ba haka ba ka kame, ko kuwa ba za a kai maka gara ba da buhun shinkafa da galandin manja da man gyaɗa sai ka ce mai, ko kuwa mata ka zo ka nema wahada hala sharika laha, an tare masallaci ga sadaki 50,000, 20,000 ne, Allah ya sanya ma aure albarka. In an gama a tarkata ta, a ɗauke ta, daga ita sai kayan bacci a gidansu, shikenan, salamun ƙaulan min rabbir rahim, shikenan sai a zauna lafiya, ko kuwa? To wannan mu shine kiran da muke yi, kuma Allah ya sa abin ya tabbata ya zama haka. Amma wallahi tallahi iyayen yara in za a yi aure a ɓangaren su suna shan wahala. Sai kaga an zo aure, wani uban ba saboda bai da abin da zai, sai kaga an ɗaga auren, an sake ɗaga auren, an sake wa ɗaga auren. In an zo an ce misali mutum ya biya sadaki ₦200,000, wani da an ce nawa ne sadakin, aka ce ai ₦200,000 ya biya, sai ce kai, amma da iyayen yarinyar na ba su da imani. Ya yi me? Kuma yanzu wannan 200,000 fa da an siya mai katifar da zai hau, ba za fa ta siya mai gadon ba, gado da katifa wannan dubu wana duk abin da za a yi iyayen ne fa za su je za su sanya, za su nemo. To shi yasa muke faɗa wa mata su ji tsoron Allah. Ka san mata na cewa ciwon ya mace na ya mace ne ko? To duk duniya kuma babu mai cutar mace irin uwarta mace. Anya an gane kuwa? Duk duniya babu mai cutar mace irin uwarta mace. Bari in ba ku misali yanzu. Yanzu a familin ku yanzu, idan aka je aka auro wata daga wani gida, sai aka kawo ta babu kaya da niyyar cewa mijinta ya mata, don an bar shi a matsayin ƙa'ida. Idan kana da 'yan uwa a gidan maza, don an kawo wata ba kawo ta da kaya ba, babu ruwansu. Maza ba za su shiga wannan saga ba, ba abin da ya dame su. Suwa za su fara goranta mata? Shi yasa na ce muku, to wannan gorin da 'yan watakila ƙannanka, yayyanka, 'yan uwanka mata su za su zo, ba sa kallon cewa yadda wannan yarinyar ta baro gidan wani, su ma za su bar gidansu, za su tafi gidan wa. To yanzu ba a yi mata ba, su ma tsaya sai an mata yadda su ma in sun tafi wani gurin a tsaya sai an yi me. To in an kawo ta, su za su zo suna mata gori, suna cewa nan aka kawo ta matsiyaciya, ɗakin kamar masallaci. Ba haka ba ne? Sai a zo a yi ta mata gori. To wannan gorin ne yake sawa kake ganin wasu iyayen da su ɗauki ‘yarsu su kai ta a yi mata gorin da za ta zo tana musu kuka, duk yadda za su yi su kuma su fita kunyar ‘yarsu, kar ta je a yi mata gorin abin da za ta yi kuka sai sun yi. Dala kenan waye cutar da matan? Mata ne. Shi yasa na ce muku matan suna cewa ciwon ya mace na ya mace ne, amma babu mai cutar ya mace kamar mace ta cutar da mace yar uwarta. Wannan abin da ake ta ƙoƙarin a yi gyara, don Allah wa abin zai taimaka? Ba su zai taimaka ba? So kuma su ne kuma suke goranta ma 'yan uwansu isu isu, ta yadda kuma dole iyayen wannan su yi dan a samu a fita daga kunyar wannan.
Shi yasa muka ce muku su suke cutar da kansu, su ce ciwon ya mace na ya mace ne, sannan ba mai cutar da mace kuma irin mace ƴar uwarta. Allah ta'ala ya sa mu dace. Ku duba ku gani, haihuwa fa da kowa ya ittifaki Allah ne ke bayarwa. Idan ka auro mace bata haihu ba, kai baka damu ba. In kana da yayye maza ko kanne maza, zaka ba wanda ke damu. Amma idan kana da yayye mata ko kanne mata, wala an ba sa ba, saboda rashin haihuwa sai kaga suna mata gori. Sai kaga ashe ba mu sani ba, ashe wallahi nunan rana ce, wallahi ai nunan rana za su dinga cewa ga ta nan katuwar banza ba, sai dai ta ci kawai te ba haya. Yadda ka san cewa tsarin haihuwar abu ne daga gurinta, ita za ta bawa. Saboda haka mata, ku ji tsoron Allah. Wayannan ababen da shari'a ta zo, ku ne farkon wanda za ta taimakawa, ku ake so a gyara. Shi yasa shari'a ta hana wayannan abubuwan. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wa bi hadal qadri kifaya. To me yi magana? Eh, to i tsokaci.
Wannan shawarar wanda aka kawo cewa a daina yin lefe kuma a daina kayan ɗaki, gaskiya ba shawara ba ce mai ɗorewa.
Eh. To.
Saboda zai rage ma auren kima ta yadda za a yi auren cikin sauƙi kuma a saki mace cikin sauƙi.
Kun gane abin da yake magana? Ai shi yasa in ka lura ɗazu, a'a, ai ɗazu na wata magana. Dole za a sanya condition in dai an yadda cewa auren ba za a iya yin shi ba sai da ababen da zai riƙe auren. To kafin a yi auren ana buƙatar a ga kai namijin mai kai wa matar. Na farko gidan da za ta zauna, kayan da za ta rayu da shi na zaman wa na auren. Sannan kuma idan daga gurinka aka samu matsalar mutuwar auren, ta tarkata kayan ta gaba da su. A wallahi shi ne, saboda in ka bar shi a matsayin cewa kayan nashi ne ba nata ba, to gobe yana da ikon yi mata cin mutunci da wulaƙanci da niyyar ta fita ta ban mai gidan dan zai kawo wata. Wallahi dole a samar da wannan dokar. An gane? Wannan shi ne. Wannan maganar da mai Malam Abu Nusaiba tana da matuƙar muhimmanci. Eh? Eh? Me? Eh, na yadda, amma a tsara abin kafin a yi auren ga condition. Kai za ka yi mata komai, za ka yi mata gado, za ka yi mata kaza, za ka yi mata kaza. Gidan kafin a yi auren sai mun ga gidan, mun ga kaza, mun ga kaza, mun ga kaza. A je a tabbatar, sannan a zo a ɗaura aure. Sadaki in ma 10,000 aka sa, kai in ma 5,000, kai in ma Bukhari da Muslim aka kawo masallaci aka ce shine sadakin ɗaurawa auren yayi. An gane? In an ji dama ai ƙa'ida ce guda biyu ta shari'a. Idan mace ita ce take da buƙatar ta rabu da namiji, ba ta tsara hanyar da ake a hul'i ba, ta dawo mai da sadakin shi a rabu. Idan ko namiji ne, wa in arastu mustibdala zawjin makana zawjin wa atitum ihdahunna qitanan fala ta'khudhu minhu me ai Allah ce a ta'khuzunahu buhutanan wa isman mubina. In kuma kai ne ka je ka janyo rigimar da aka samu matsalar da auren zai samu matsala, to shikenan sai a ce to yanzu ta tattara kayan ta gaba da su, da tibin bangonka da ƙasa da police, wala ta nemo a kurukura. Inda aka sake sabon wani auren sai ka sake sabon zubi. To in ka tana police ɗinka da tibinka, ka gani za a san yadda abubuwa suke ainihin wato suke tafiya. An gane wannan maganar da ka kawo lallai, amma a ce kawai a zo a yi aure sadaki 5,000, 10,000, a ce ɗauki mata ka tafi ba ƙa'ida. A to shikenan sai ya je ya ajiye ta a inda ba gado ba katifa babu kyakkyawar kulawa, da ya samu ya ɗirka mata ciki ta haihu ɗaya biyu, gobe sai tunanin to bari kuma ya je ya ɗauro wata tunda ai sadakin ba mai. Shikenan daga nan sai matan su dawo ba su da kima. Ba zai yiwu ba, dole sai an ma abin tsari. Kuma wallahi inda hukumomi sun gane shigowarsu cikin harkar aure ɗaya ne daga cikin hanyar magance matsalar security a ƙasa. Ku duba ku gani yadda mutum zai zo ya haifi 'ya'yan da shi da kansa. Shi yasa matsala guda biyu ce za mu yaƙi da ita: maganan ƙayyade iyali da ake ta magana da kuma mai tsara iyali suna da bambanci. Idan ƙayyade iyali wasu na magana cewa haramun ne, to a sani ka haifi ɗa kuma ka ƙi ɗaukar nauyinsa shi ma haramun ne ba. Kuma kuna kallon yadda wasu suke, ka ga mutum yana zaune da matarsa ciki da falo ana zaune, ‘ya'ya huɗu biyar haka ake maneji.
Rana ɗaya kawai sai ta gan shi ya zo yana toshe ƙofa ɗaya. Me ya faru? Sai ce mata wai zai ƙaru aure. In ta yi magana ya ce ya fahimci tana baƙin ciki da sunnan ma'aiki. A wannan ɓangaren kan shi Ahlus sunna ne wal jama'a ma. Ka gani? Allah ya sa mu dace. Wa bi hadal qad'i.
Akan makalla.
Eh.
Ka yi magana akan canjin mata ki sun akan haihuwa.
Eh.
To ai akan makalla, iyayen uwan miji, idan mata aka ɗan samu ko shekara ko aka samu to ta
To ai matan ne in generally. Allah ya sa mu dace. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.